Prophète sallallahu alayhi wa sallam.
'Yan majalisar wakilan ƙasar Faransa na kaɗa ƙuri'a akan dokar da za ta hana mata musulmi sanya hijabin da ke rufe fuska ruf, wanda aka fi sani da burƙa ko niqab. Daftarin dokar dai na da goyon bayan ɓangarori daban-daban na siyasa a majalisar, kuma wasu ƙuri'o'in jin ra'ayin jama'a na nuni da cewa dokar na samun goyon bayan jama'ar ƙasar. Domin ƙudurin ya zama cikakkiyar doka, dole sai majalisar dattijan ƙasar ta amince da ita a watan Satumba. Sai dai masu suka akan wannan dokar na cewa adadi kalilan daga cikin musulmin Faransa ne ke sanya hijabin mai rufe fuska ruf. Shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy na goyon bayan dokar. Idan aka amince da dokar, to za a hana amfani da hijabin ne a cikin sirri da kuma bainar jama'a. Masu adawa da shirin sun ce gwamnatin na son takurawa musulmi mata da ke sanya hijabin mai rufe jiki ne kawai, waɗanda adadinsu bai wuce 2,000 ba, kamar yadda ma'aikatar cikin gida ta bayyana. Su ma ƙasashen Spaniya da Belgium suna muhawara akan doka makamanciyar wannan. Sai dai tuni musulmi a sassa daban-daban na duniya ke ci gaba da mayar da martani akan wannan batu. Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa, wani malamin addinin Musulunci a Kano, ya ce wannan matakin bai dace da tsarin da aka san Faransa da shi tun asali ba. Malamin ya ce musulman na Faransa na da damar ɗaukar matakai da dama domin neman 'yancin su. Tuni da babbar majalisar ƙasar da ke baiwa gwamnati shawarwari ta yi gargaɗin cewa matakin ka iya saɓa wa tsarin mulkin ƙasar, amma alamu na nuni da cewa za a amince da dokar wacce za ta hana amfani da hijabin cikin sirri da kuma bainar jama'a. Za dai a ci tare duk wata mace da aka samu da sanya hijabin tare euro 150 da kuma tsatsauran mataki akan namijin da aka samu da laifin umartar matarsa amfani da hijabin a cikin gida, wanda ka iya haɗawa da zaman gidan yari.